علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu an a wannan yammaci na Talata ko? Talata 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1437, wanda ya dace kenan da 28 ga watan Jun na shekara ta 2016. Muna cikin tafsirin Suratu Maryam, muna wajejen zango na ƙarshe. Idan Allah ya nufa watakila za mu kammala karatun sura a yau. Za mu tashi kan aya ta 64, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟
وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. Wannan magana ta sauka ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganawa da jinkirin saukar Jibril zuwa wurinsa. Lokaci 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 Jibril yana saukowa ya karanta mashi Alkur'ani, kuma idan yana da wani abin da zai tambaye shi tambaye shi. To sai ɗauki lokaci bai zo ba, shine yake ce ma Jibril bayan da ya zo, lau ta'tina akthara mimma ta'tina, inda ka ɗan ƙara yawan zuwan da kake gurin. Sai Allah ya faɗa mashi ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, ba mu sauka sai da umarnin Ubangijinka. Duk sanda kaga Jibril ya sauko zuwa wurin Annabi, to ya zo ne isar da wani sako, ya zo bisa ga umarnin Allah, ba da raɗin kansa yake zuwa ba. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana, Allah shi ke da abin da yake gaban mu da wanda yake bayan mu, wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin wannan. Me ke tsakanin gabanka da bayanka? Faɗa min me ke tsakanin gabanka da bayanka, kai ɗin kanka. Saboda haka yanayin da muke ciki na Allah ne, mu ɗin kanmu na Allah ne. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalik. Wasu suka ce abin da ake nufi lahu ma baina aidina ay mustaqbaluna, wa ma khalfana ay madina, wa ma baina zalik al hadir. Da jiya da yau da gobe don da Allah ne, shi ke hukunta abin da ya ga dama a cikin su. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka ba mai mantuwa ne ba. Duk da yake sai da izinin Allah muke zuwa, za mu jira ya umarce mu, ba mantawa zai yi ba. Sanda duk ya kamata mu zo, za mu zo da umarnin Allah. Rabbus samawati wal ard, shi da ubangijin sammai da ƙasa, wanda ya halicce su yake tafi da al'amuransu, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su.
Don haka fa'budhu, ya kai bawa, ka bauta ma ubangijin nan na sammai da ƙasa, wastabir li ibadati, kai haƙurin bautar Allah, domin abin da kake yi na bauta bai kai ma abin da ya maka da ni'ima ba. Da ya halicce ka ma sai da ya barka shekara ɗaya ɗaya har 15 kana yadda kake so, bai ce a aza alƙalami a rubuta abin da kake yi ba. Sannan daga baya ya ce kai, kuma yanzu da ya ce kai ibada, bai ce duk ka cike lokutanka da ibada ba. Abin da ya nema gare ka kaɗan ne. In ka lissafta awoyin da kake zuwa aiki, awoyin da kake zuwa kasuwa, awoyin da kake hidimomin ka, kai awoyin da kake fira ma sun fi awoyin da kake sallah. Haka ne ko ba haka? Ashe abin da ya nema gare ka kaɗan ne. Azumi duk tsawon shekara wata ɗaya ne. Kamar shekaran jiya ne muka fara, yau muna 23, saura sati guda mu ce mun kammala. Komin daɗewar Ramadan bai wuce sati guda daga yau, ko yana wucewa? To kaga ashe kaɗan ne Allah ne sai ce to wastabir li ibadati, kai haƙuri, ka haƙurtar da rayuwarka, kai jihadi akan ta domin ta tsaya ta yi ibada. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ka taɓa sanin irin sa shi Ubangiji? Ko ka taɓa sanin mai irin sunansa? Akwai wanda ya taɓa sa kansa suna Allah? Babu. Wa yaqulu al-insan.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Wa yaqulu al-insanu a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Dan adam yana tambaya, yana cewa a idza ma mittu. Dan adam a nan ana nufin kafiri wanda bai yadda da alkiyama. Yana ce a idza ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Yanzu shi idan na mutu, wai kuwa lallai da sannu za a tayar da ni, a fito da ni rayayye? Yaya za a yi bayan na shiga kabari, na kumbura, jiki ya fashe, ciki ya watse, tsutsotsi sun zo sun cinye, ƙashi ya yi sanyi, ruwan sama ya dake shi, ya nannage, ya bi ƙasa? In an diba ma wata rana za a buɗe kabarin, komai ba za a gani ba. To wai kuma duk da haka za a fitar da ni ina raye? Sai Allah ce to a tambaye shi, a wala yazkuru insanu, shi dan adam din bai iya tuna cewa anna khalaqnahu min qablu, can da da muka halicce shi, walam yaku shay'an, da ai bai zama wani abu ba. Yanzu ya ce in ka duba kakansa, kabarin kakansa ba komai. To ai an yi lokacin da kakan ma babu shi, aka samar da shi. To me matsala don yanzu ya gushe an sake dawo da shi? Samar da wanda babu ya fi ban mamaki ko dawo da wanda dama akwai shi? Samar da shi ya fi ban mamaki. To in baka yi mamaki Allah ya yi ka da babu ka ba, don me za ka mamakin zai dawo da kai bayan ka mutu? Fa wa rabbika lanahshurannahum. Allah ya ce na rantse da Ubangijinka. Ka faɗa musu Allah ya yi rantsuwa da zatinsa. Fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka ya kai annabi. Wannan yana daga cikin wuraren da Allah yake darajanta manzonsa. Fa wa rabbik, na rantse da Ubangijinka. Zamowarsa ubangijin manzo Allah ma abin rantsuwa ne, kamar yadda rayuwarsa ma Allah ya rantsuwa da ita. Yace la'amruk innahum lafi sakratin ya'mahun, na rantse da rayuwarka. Abinda kake rantsuwa da shi shine abin da yake da kima a wurinka ko? Shi yasa aka ce mu kar mu kimanta kowa irin kimar da muke ba Allah, kar mu rantse da kowa sai Allah. Amma shi Allah yana rantsuwa da abubuwan da yana kimanta su, saboda haka sai ya rantsuwa da rayuwar manzansa. Anan kuma sai ce na rantse da Ubangijinka. Ba wuri ɗaya ba, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuk. Lanahshurannahum, Allah ya ce wallahi mu rantsi za mu tayar da su. Don haka duk wanda ya mutu Allah ya rantsu sai ya taso. Saboda haka duniya ba ita ce ƙarshen rayuwa ba, za a sake tashi. Wa shayatin, su kafiran in muka tayar da su za mu haɗa su da shaidanu. Wawul ma'iyya ce a nan. Lanahshurannahum ma shayatin, za mu tashe su a sarƙa guda da shaidanu.
Waɗanda suke ingiza su ga irin wannan maganganun. Summa lanuhdirannahum hawla jahannam, sannan za mu halartar da su gefen jahannama jithiyan, suna gurfane. Don haka za a jawo su da ƙarfi sai sun gurfana gaban jahannama, sannan a wurga su cikinta. Summa lananzi'anna min kulli shi'atin, sannan kowace shi'a, shi'atin ba shi'a ba, me shi'a? Mugunyar ƙungiya. Allah ce ƙungiyoyin nan na kafirai, duk miyagun ƙungiyoyin nan, lananzi'anna ayyuhum ashaddu ala Rahman itiya, sai mun zaɓo, mun ciro su wane ne suka fi wa Ubangiji mai rahama kangara a cikinsu. Duk wanda kaga suna ƙaryata Allah, suna ƙaryata manzon Allah, to akwai wanda ke jan su zuwa ga wannan. Don haka a kowace ƙungiya akwai jagorori, akwai 'yan gaba. Allah ce to sai mun zaƙulo su, mun fara shigar da su gaba ga azaba. Kamar da Allah ke cewa a wata ayar, wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukazzibu bi ayatina fahum yuza'un. Fawjan ana nufin kiba, ana nufin tughat, ana nufin manya ru'asa, jagororin kowane bata, sai an shigar da su gaba sannan a biyo baya da talakawansu. Saboda kar ka yi tsammanin wai in ka zauna kana ta halaka mutane, kana jan su zuwa ga bata, wai level ɗinku guda ne a jahannama. Ba level guda ba ne. Duk wanda a jagora cikin bata, to a wuta sai ya yi jagoranci ga shan azaba. Kamar yadda duk wanda yake jagora ga shari'a, shi ma sai ya jagoranci ga shiga aljanna. Shi yasa mu ke addu'a, waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka samu zama masu jagoranci ga harkar takawa, ba ga harkar sabon Allah ba. Kaga Fir'auna in aka zo alkiyama, mutum nawa ya halaka? Suna da yawa. Sai la ce yaqdumu qaumahu yawm alqiyamati, yana shiga gaban jama'a sa ranar alkiyama, fa awradahum an-nar, duk sai ya zuba su wuta. Amma wa ƙasa, tunda shi zai fara shiga, kaga shi za a danne ko ba? Fa bi'sal wurdul mawrud. Wannan shi yasa in suka shiga wutar za su yi ta zagin junansu. Talaka za su ce rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Allah ka san mu mun ba mu san hanyar nan bata bace, ga waɗanda suka ja mu zuwa gare ta. Don haka rabbana atihim dhi'faini min al'azab, Allah ka ba su ninki biyu na azaba, wal'anhum la'nan kabira, Allah ka ɗebe musu albarka ɗebewa mai girma. Wannan addu'a tana da amfani. Shi yasa wata yara Allah ce qala li kullin dhi'fun, duk ninka ba ku zai ku ta tafiya in baya, duk a wurga su cikin jahannama a ninninka musu azaba. Thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha siliya. Allah ya ce sannan a cikin wutar ma mun fi sanin, mun fi kowa sanin wane ne ya fi cancanta ya ɗanɗane ta, ya ƙone ta fiye da wani. Saboda haka duk 'yan jahannama suna cikin jahannama, amma kowa da digiri na yadda yake shan azaba. Kowa Allah ya san matsayinsa a kafirci. So ko sabo kake yi ka takaita, domin a masu sabon bayan aka zuba ku cikin wuta, Allah ya san wa ya fi wani yawan yin sabo. Mashayin giya misali, wanda sati-sati yake sha bai ɗaya da wanda kullum yake sha. Mazinaci wanda ya aje karuwa guda ya ki ɗaura mata aure yana taɓa shashanci da ita, bai ɗaya da wanda 'ya'yan musulmi 80 ko 100 ya lalata. Mai zuwa ya yi zina da mazinaciya wadda ta ajiye kanta don fasikanci bai ɗaya da wanda ke bibiyar 'ya'yan mutane 'yan makaranta misali yana yaudarar su. Masu luwaɗi misali, manya sun haɗa kansu suna ɓarna, duk 'yan wuta ne, amma ba su ɗaya da wanda yake bin 'ya'yan mutane ƙanana, yaro ɗan shekara 5, 6, bai san abin da aka yi ba, ya lallaɓe shi da abin daɗi da ice cream ya sa shi ɗaka ya lalata shi. In su shiga jahannama, level ɗinsu guda na azaba ba ɗaya ba ne. To shine Allah ke nufi thumma lanahnu a'lamu billadhina hum aula biha siliya. Sannan wallahi mu muka fi kowa sanin wa ya fi cancanta ya fi ƙonuwarta akan wani a cikin jahannama. Don haka kafirci mataki mataki ne, sabo shi ma mataki mataki ne. Shi yasa tabaraka ta'ala ke cewa wallazina kafaru, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun. Kaga ifsad daban, fasad daban. Fasadi shine ka je kai ɓannar da kai ta shafa. Ifsad shine ka jawo ma al'umma bala'i, ko kuma ka shigar da wasu cikin fitina, cikin bata. Kaga nan kafaru wa saddu an sabilillah, ga su sun yi kafirci Kuma sun sa shamaki, sun hana wasu su yi musulunci. Sai Allah ce zidnahum azaban fawqa al'azab, za mu ƙara musu azaba sama da wadda suke cikinta, bima kanu yufsidun, saboda sun kasance suna yin barna, suna barnatarwa. Kaga ifsad ne a nan, ba fasad ba. Al-mufsid shine wanda ke jama mutane matsala. Al-muslih shine wanda ke sa a yi gyara. Al-muslihuna a cikin aljanna suna da wasu gidaje maɗaukaka. Al-mufsiduna kuma a cikin wuta suna da wasu darakat, suna da wasu gurabu na azaba da wahala waɗanda suka ɗara na alfasidun. Saboda haka alkiyama wani zai zo da zunubi falle ɗaya, wani zai zo da zunubi falle biyu, wani zai zo da falle 1000, wani zai zo da falle miliyan. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim. Za su zo da zunubai da wasu zunubai ɗoriya akan nasu, ma'ana zunubin da ba su suka yi shi ba, amma su suka yi sillar aka yi shi. A wata ayar Allah ta'ala ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Wa in minkum illa wariduha. Wannan aya a bar tsoro ce, ya kamata duk mummuni yana karanta ta hankalinsa ya tashi. Wa in minkum, Allah ce ba wani daga cikin ku, kowane ne, musulmi ne, kafiri ne, salihi ne, waliyi ne, annabi ne, manzo ne, illa wariduha, sai ya tuzgo ma jahannama. Wace irin tuzgowa za mu yi bauta? Malamai suna da ra'ayi uku a nan. Akwai masu ra'ayin cewa alwurud a nan yana nufin zuwa kusa da ita, kowa sai ya zo kusa da wuta, ma'ana kowa sai ya ganta ga ta ƙirƙiri, in mai tsallake ta ne tsallake, wanda bai tsallake ta ne ba zai tsallake ba. Malamai ra'ayi na biyu suka ce a'a, almururu ala sirat, illa wariduha ai illa marrun alaiha. Za a ɗora siraɗi, kaifinsa kaifin takobi, kaurinsa kaurin gira, gashin kanka ya fi siraɗi kauri, amma kaifinsa ya fi takobi. Gashi duhu dulum, sai dai imanin kai haska maka. Wasu su zo su tsallaka kamar walƙiya fil sun kai, wasu kamar akan ingarman doki, wani kamar jirgin sama zai tsallaka da shi, wasu kuma suna tafiya a hankali, wasu na rarrafe, wani ya tsira da ƙyar, wani ya suntuɓa ya faɗa. Kuma yana da kalali, kun san lauje? Yana da wasu abubuwa masu lankwasa kamar lauje, wanda in ba imanin ka ba abin da zai tsallakar da kai wurin. Munafiki zai kawo kan siraɗi, amma matsalarsa zai rasa hasken da zai haska masa, zai rasa haske. Nan ne zai rinka cewa unzuruna naqtabis min nurikum, ta ce irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisur. To wasu suka ce wannan shine ma'anar wannan aya, kowa sai ya hau siraɗi. To amma an ce sai ana cikin aljanna ana taɗi, sai wani ya ce wai dan Allah ba ce aka sai an tsallako siraɗi ba? Sai ya ce to baka tsallaka ba? Sai ya ce baka ganin inda na gwaggwalje? Sai ce wallahi ni ban gani. Ce ina wani guri da muka yi fil? Ya ce ayya, wai nan ne siraɗin? Kamar walƙiya fau, shi ya riga ya wuce. Allah ka sauwaƙe mana hawan siraɗi. Wasu suka ce ba wannan Allah ke nufi ba, Allah na nufin kowa sai ya shiga cikin wuta. Wani zai ce amma dai wannan malaman sun cika tsauri. To wallahi kuma ba mai hujja irinsu, ba mai hujja irinsu. Al'allama al-mufassir sayyidul mufassirin Muhammad al-Amin Shinqiti ya kafa dubainan hujjoji akan wannan magana. Shi ra'ayinsa kenan, ya ce kowa sai ya shiga cikin ta ko da annabi ne. Saboda me? Yace saboda shi ya kirge, kun san mutum ne mai tsabar basira. Wasu malamai sun ce tun da Ibn Taymiyyah ya wuce ba a taɓa malami mai istihbarin Qur'ani kamar Shinqiti ba, wanda ke tattara ayoyin Qur'ani nan take kamar kwamfuta.
Ni na san bayan wucewar Shinƙiɗi yanzu 'yan bana bakwai samari sun taso, musamman a ƙasashen da ake kula da harbin Qur'ani. Kun ji wani jihadal maliki mai ribas da Qur'ani ko? Ba ku ji shi ba. Shi Shinƙiɗin nan ba mu same shi ba. Ya taɓa zuwa Najeriya, har Sokoto ya zo. Ina da wani kaset inda ya yi wata muhadara a Kano da Malam Abubakar Gumi da Shehu Nasiru Kabara suna mashi tafinta. Har Sokoto birnin Shehu ya zo, ya yi sallah masallacin Bello. Amma dai cikin 60s ne lokacin ko an haife mu muna jinjirai ko kuma ban ma zo duniyar mu. To Shinƙiɗi na zauna da wani ɗansa, sunan shi shi ma Muhammad al-Amin, Muhammad ibn Muhammad al-Amin a Shinƙiɗi. Duk 'ya'yansa Muhammad Muhammad ne galibi, kuma kowane su farfesa ne a wani fanni. Akwai farfesan usulul fiqh, akwai farfesan tafsiri. To farfesan tafsirin ya taɓa mana wata muhadara, ni dai sai da na ga kamar wani ɗan aljani aljani ne haka da yake magana. Muhammad al-Amin Shinqiti ya ce shi ya bibi Qur'an, duk inda kalmar warada ta zo akwai shiga a ciki. Babu shakka malamai sun tattauna wannan abubuwa can baya, amma shi approach ɗin da ya yi, hanyar tafarkin da ya bi wajen tabbatar da wannan, wato abu ne mai ban sha'awa, mai ban mamaki. To amma duk abin da ya fi ƙarfi ga wannan ra'ayi shine cewa da Allah ya summa nunajjil ladzina taqaw wa in minkum illa wariduha, babu wani cikin ku face sai ya shiga cikin jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan ya kasance hukunci ne yankakke a wurin Allah, kowa sai ya shiga cikin ta. Thumma nunajji alladhina taqaw, sannan za mu tsirar da masu taqawa. Wa nadharu zalimin fiha jisiya, azzalumai mu bar su nan suna gurfane suna shan azaba. Kaga kenan kowa sai da ya shiga, aka fitar da mummunai aka bar azzalumai. A to kenan har da annabawa za su ji ƙonuwar wuta? Ba a ce ba. Takunu alaihim bardan wa salaman kama kanat bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi Ibrahim ya shiga cikin wuta a nan duniya ba? Da aka sauta ba a jefa shi ba? Ya shiga ko bai shiga ba? Ta ƙone shi ko kumbarsa ba ta taɓu ba? Kumbarsa wannan ba ta ji zafin wuta ba. Suka ce to haka za mu shiga wutar don mu gane ba idonmu, amma duk wanda an mumini ba za ta ƙone shi ba. To bale kuma waliyan Allah da salihai da annabawa da manzanni da sauransu. Wa idza tutla alaihim.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير؟ قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما؟ أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا؟
Wa kam ahlakna.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. Wani na cikin kangara da mushrikai suke yi ma mummunai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu bayyinatin ga su ga fili, qala alladhina kafaru lil ladina amanu, sai kafirai su ce ma masu imani, ayyul fariqaini khairun maqaman, da mu da ku wani ɓangare ne ya fi jin daɗin rayuwa? Wanne ne yake da ni'ima nan duniya? Waye mallaki gonaki? Waye mallaki ababen hawa? Waye ƙera gidaje? Waye yake da ƙasaita? Waye yake jin daɗi? Waye yake cin abinci mai lafiya? Wa ahsanu nadiyan, cikin mu wane ne yake da wurin zama na shaƙatawa mai kyau, wurin hutawa, club club? Yanzu kuɗin nan ƙazamai za ku haɗa kanku da mu? Sai a duba rigar mumini a yaka ce Allahu akbar, ta yi datti, ce wai shi, wai shi ne wai waliyin, wai masoyin Allah kenan. Ga mu da muke cikin ni'ima da jin daɗi. Wato suna kiyasin duniya da lahira. Tunda mun ji daɗi a nan duniya, Allah da ya mu ya ba mu daɗi, ko a lahira babu zai. Annabiyu yana nufin wurin haɗuwa musamman na manyan mutane. Kun ga akwai Darun Nadwa ta Qurayshawa ko? Shine Allah ta'ala ke cewa falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Yau ya kira 'yan majalisarsa, Mu ko za mu kira zabaniyawa duk su haɗa su, su garkame su sa cikin kurkukun jahannama. So kalmar nadi tana nufin club, wurin haɗuwa, wurin tattaunawa, musamman na manyan mutane, inda galibi ana barna a cikin wata tuna fi nadikumul munkar. Za a sha giya, za a yi caca, za a yi lido, za a yi fasadi iri-iri, a ci naman mutane. To suka ce da mu da kowa da wuraren zama na ƙwarai. Ku duba yanayinmu a duniya, ku duba yanayin ku, sannan wai ku ce wai lahira ku za ku ji daɗi saboda me? Allah ya ce to wa kama halakna qablahum min qarnin, so nawa ne muka halaka wasu tsararraki, wasu bayin Allah can baya gabaninsu, hum ahsanu asathan wa ri'ya, sun fi su wato ni'imtar wuraren hutawa. Al'asas shine kayan gida, furnitures, sun fi su cushions, sun fi su kujeru na ni'im ƙayatarwa, sun fi su gadaje, sun fi su karagu na sarauta, sun fi su gina benaye manya-manya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Iram ba taɓa irin ta ba. Wa samud alladhina jabu sakhra bil wad, su kuma cikin duwatsu suke gidaje. Wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad, dukkan su Allah ce fasabba alaihim rabbuka sawta azab. Don haka an yi al'ummomi masu ƙarfi a can baya, masu ƙarfin tattalin arziki, masu ƙarfin faɗa aji, masu ƙarfin jin daɗi na ni'ima. Rana ɗaya Allah ya halaka su, bale ku sun bi ku. To su kafirai wani kiyasi na rashin basira ne da su, cewa ubangijin da ya mutunta mu a nan duniya, don me zai wulaƙanta mu a lahira? Don kun ƙi bin umarninsa, don kun saba masa. So a nan duniya za su yi ta izgili ma mummunai, amma a lahira mu'adalan za ta canza. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun wa ma ursilu alaihim hafizin. Allati falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhakun ala al-ara'iki yanzuru hal suwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun bala suwibu juzu bima kanu yaf'alun. A nan duniya suke mana dariya, suke mana gwalo, suke danne mu, amma a lahira abin zai canza, sai zan su suke cikin azaba. Daga can saman Benin aljanna za mu leƙo muna kaiwa ne, sai ya ɗago kai a wani ne. Dan Allah an ce akwai jin daɗi, akwai ni'ima cikin aljanna, don Allah ɗan ruwa za ku ɗan tarfo mana, sai mu ce haba, ai ni'ima kam sai abin da baka gani ba, ba abin da babu a nan. Juice ma ba ba ko sai iyaka kala nawa ba ne, duk wanda muka sha yanzu in ya kare wata kala daban za a kawo mana. Ce ta da Allah kuɗin san mana, su ce matsala guda, Ubangiji yayi dikiri ta ba a saukowa ƙasa da abinci aljanna. Zaka inda akwai da zaka ka dan dago ka shigo, to sai ka sha. Akwai da zai mun raba a nan duniya su ne mana gwalo, a lahira kuma za mu juya mai masu gwalo. Wa kama halakna qablahum min qarni, Allah ce so nawa ne da yawa muka halaka wasu karnunuka a can bayan su, kuma ahsanu asasan, sun fi su ni'imar wuraren zama, wa ri'iyan, sun fi su burgewa. A ri'iyan fi'ilun ne bi ma'ana maf'ul, ay mar'iyyan, sun fi su kyawun gani, sun fi su ban sha'awa. Kamar Allah ce wa fadainahu bi zibhin, zibhu fi'lu ne bi ma'ana mazbuh maf'ul. Haka ri'yu mar'i, sun fi su sha'awar kallo. In ka kalle su jikinsu sun yi lumus-lumus, sun yi tubus-tubus, sun yi zabban sha'awa da gani, suna cikin ni'ima. Ta'rifu fi wujuhihim nadaratan na'im a nan duniya ba da ka kalle su kasa suna cikin jin daɗi. To amma Allah ta'ala ya halaka su. Saboda haka ba ku da mafita a gurin Allah in banda ku yi imani ku bi manzanni. Qul man kana fi dhalala.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Manzo Allah ka gaya masu ka ce man kana fi dhalala, wanda ya yarje ma kansa zama cikin bata, falyamdud lahu ar-rahmanu madda, to Ubangiji zai miƙa masa, Ubangiji ya miƙe masa, ya ƙara masa tsawon rai, ya bashi ikon ci gaba da batan tunda batan ya yarje. Hatta idza ra'aw ma yu'adun, har sai lokacin da suka ga abin da ake musu alƙawari, imma al'azaba wa imma sa'a, ko dai a nan duniya a ci su da yaƙi, ko kuma alƙiyama ta tsaya su mutu Allah ya kama su. Fa sayalamuna man huwa sharrun makanan, to a wannan lokacin ne suna shirin gane wane ne yafi mummunan wurin zama, wa dha'afu junda, wane ne rundunarsa take da rauni. Wannan yana da kama da inda Allah ke cewa falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, da ayar da Allah ke cewa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra. Mutumin da ya ga gaskiya ga ta kirikiri amma ya kauce mata, ya zaɓi bata, to sai Allah ta'ala ya bashi cikin bata ne ya ta lalacewa. Shine falamma zaghu azagha Allah qulubahum. Nan kuma sai ce kul man kana fi dhalalati falyamdu lahu ar-rahmanu madda. Akwai ranar ƙidillanci, ita ce ranar da za su gane cewa mummunai su ne masu wayo ba su ba. Wa yazidu Allahu alladhina tadaw huda, wa'inda su kuma suka zaɓi shari'a, su kuma Allah zai ƙara musu shari'a. Duk lokacin da kaga gaskiya ka rungume ta, sai Allah ya ta baka dalilai na yin ƙarfi a cikin gaskiyar nan da rungumar shari'a da yi mata hidima da yin zurfi a cikinta. To idan kafirai suna takama da 'ya'ya, suna takama da kuɗi, suna takama da fada, suna takama da wuraren zama, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbik, abinda mummune suke riƙe da shi na salati da tasbihi da hailala da karatun qur'ani da sadaka da azumi da itikafi da umra, al baqiyatu salihat khairun inda rabbik, wanda sun fi alkhairi a gurin Ubangijinka sawaban, saboda su ke kawo lada, wa khairun maradda, kuma su ne mafificin abin da ake komawa gare shi. Saboda haka kafirai ba ku ƙwari mummunai ba don kun fi su jin daɗin duniya. Duniya ba komai ba ce, zillun za'il, inuwa ce da idan rana ta kai yamma za ta gushe ka shafa babu ta. Saboda haka duk wanda ya ji daɗin duniya kamar wanda ya raba ga inuwa ne, zuwa anjima in zai duba babu inuwa, ta gushe wata. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. Anan Allah ta'ala yana magana kan wani abun da ya taɓa faruwa, amma kuma ƙur'ani ga al'adarsa idan abu ya faru zai masa hukunci, bai hukunci takaitacce, sai hukunci buɗaɗɗe. Asi ɗan Wa'ilo ya zo wurin bawan Allah nan Khabbab ibn al-Arat. Khabbab maƙeri ne, bawa ne na wata azzaluma wadda ta rinka azabta shi a cikin Qurayshawa. Ta zo makera inda yake kira, ta ɗauko ƙarfe yana ci da wuta, ta ɗaɗara masa ga kai ko ga goshi, tana ta takfuru bi Muhammad, ka kafirce ma annabi Muhammad. To suna masa wulaƙanci saboda yana bawa. Shi ne ya taɓa kai ƙara wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ala tastansiru lana, ala tad'u lana ya rasulullah. Wazala ka roƙan mana Allah ya ba mu nasara, ya taimake mu kan mutanen nan. Mutumin da fa aka ɗora masa wuta ga goshi fa ya kawo ƙara, kusa abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya ce la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu ahadan illa Allah wa dhi'ba ala ghanamihi walakinnakum qaumun tasta'jilun. Zala ce ƙarancin haƙuri ne, wallahi wannan lamari sai ya cika. Kakan mu nan muna jin tsoro, gudan mu baya iya fita waje, wallahi sai an kai lokacin da daga Sana'a har Hadramauta mutum zai tafiya baya tsoron kowa sai Allah. Saboda musulunci zai shimfiɗa mulki, za a samu abinci, za a samu zaman lafiya.
Ga Najeriya da muke rayuwa cikin ta 2016, kamar ba ita ce 2014 ba. Kullum masallaci tsoron ake a jefa bam, kasuwa tsoro ake a jefa bam, tasha tsoro ake a jefa bam. Ɗazu da nake kallon ababenmu na cajin mutane, duk suna da sun yi hunkuna, sun fara ƙura yanzu. Da in zaka shigo masallaci da sai an ɗora ma wani abu nan, a ɗora ma. In ka shigo da jaka kowa zai gudu. Sai ga aminci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarancin haƙuri ne, walakin lakum qaumun tasta'jilun, kun cika gaugawa, ku yi haƙuri. Suka je suka yi haƙurin, abin da annabi ya faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba? To wannan Khabbab ibn al-Arat, Asi dan Wa'il, ya zo gurin sa ya sa shi aiki na kera, ya kera masa wasu abubuwa, wataƙila garkuwa ce ta yaƙi ko wani abu dai da ake sana'antawa. To Khabbab ya ce ka biya ni kuɗi na. Sai ce la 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 uqadika hatta takfura bi Muhammad. Ce ba zan biya ka ba sai ka kafirce mu Muhammad. Kana kafiri zan biya ka? Yanzu ko wanda ya iman da annabi Muhammad fa shine kafiri wai. Ai da ɗaya haka ake cewa ko ni Fir'auna ya ce wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirina. Da annabi Musa yake fa, kai irin abubuwan nan da ka saba yi kuma ga ka kai kafiri ne. Wai annabi Musa ne kafiri. Khabbabu ya ce la akfuru hatta tamuta thumma tub'ath. Ba zan kafirta ba har sai idan zaka mutu ka taso. Wato yana so ce abin da bai yiwa ya faru ba sai in ya faru sannan zan kafirta. Wani uslubi ne na magana. Shi ko sai yake ce masa la in mutu thumma bu'istu la utayanna malan wa walada. Yace to ai ba komai, in dai wannan ne, in na mutu da taso za a bani ƴaƴa, za a bani kuɗi, a lokacin ka zo sai in biya ka. Sai Allah ya ce afara aita allazi, kaga sai ce allazi. Dan me? Don wannan magana ko yau an na iya ta, jiya ba kila wani yayi ta, baɗi ma wani zai sake yin ta. Sai Allah ce ko ka ga wannan da kafara bi ayatina, ya kafirce mu ayoyinmu, wa qala la utayanna malan wa waladan, ya ce in an zo lahira za a bani kuɗi, za a bani ƴaƴa. Attala al-ghaib, ya liƙi allon Allah ne mai tsarki, ya ga abin da aka rubuta, ya gani cewa an hukunta masa alƙiyama za a bashi kuɗi da ƴaƴa. Amin takaza inda rahmani ahadan, ko yana da wani alƙawari wurin Allah wanda ya riƙa cewa in ya zo Allah ya masa alƙawarin zai bashi? In me kuke ma Allah ƙarya? Kalla, Allah ce ba haka ba ne. Sanaktubu ma yaqulu, abun da ya faɗa za mu rubuta shi, za mu yi rikodin ɗinsa. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu miƙa masa azaba miƙawa, za mu yalwanta masa azaba tir da wannan yalwa. Wa narithuhu ma yaqulu, mu gadan masa da abin da ya faɗa, wato mu gaji abin da ya bari na kuɗi, mu gaji abin da ya bari na 'ya'ya. Ya wayi gari ya zo duniya, wa yatina farda, ya zo lahira kai fardan, yana shi kaɗai. 'Ya'yan da yake takama babu, barori babu, gidaje babu, gonaki babu, ababen hawa babu, kai dudda da sutura babu, likafanin da aka sashi da shi babu, ƙasa ta cinye. Wa yatina farda, zai zo mana shi kaɗai. Saboda haka izgili ne yake ma Allah cewa ga abin da za a bashi, ba abin da za a bashi banda azaba a wurin Allah. Wattakhadhu min dunillahi aliha.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce kafirai su riƙi koma bayan Allah wani abun da suke bauta, wani abun da suke jibinta, wani abun da suke mai da lamarin su gare shi, liyakunu lahum izza, domin su samu girma da wannan. Wato sun sanya shaidanu a matsayin waɗanda suke ba su girma, suna neman girma ba ga Allah. Kalla, Allah ya ce ba haka ba ne. Sayakfuruna bi ibadatihim, nan gaba za su butulce mabautarsu da suke yi. Wa yakununa alaihim didda, za su zamo masu kishiyoyi. Wanda ka bauta ba Allah ba, a ranar alkiyama zai ce shi bai yarda da kai ba, bai ma sani ba. Yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'd. Kowa ya ce shi ba ruwansa da wani, kowa ya la'anci wani.
Saboda haka wanda suka bauta maɗin nan barranta za su yi da gare su ranar alkiyama. Kai kare wata shedan uwa uba wanda shi ingiza su zai ce kafartu bima ashraktumuni min qabl. Alam tara anna arsalna shayatin.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzzuhum azza. Manzo Allah baka gani ba anna arsalna shayatin cewa mun aika shaydanu alal kafirin sun zo gurin kafirai ta'uzzuhum azza suna ingiza su ga banna ingizawa. Kaga ashe duk wanda kake ganin sa yana banna akwai wani shaidanin da yake ingiza shi. Shi yasa kowane mutum an wakilta masa mala'ika, an wakilta masa shaidan. Mala'ikan tare da ke tare da kai yana ta lurar da kai kai alkhairi. Shaidanin da ke tare da kai yana ta ƙoƙarin kada kai alkhairi kai sharri. Shi yasa zaka ga lokaci ko sadaka zaka yi sai kaga zuciyarka ta rabu, ko in yi ko in fasa. Wani lokaci har sai ka sa hannu aljihu sai ka ji kuma kana jin da ka fasa. Shaidani yana da yana so ya hana ka. Da akwai shi kuma mala'ikan da ke nuna maka kayi kayi kayi. Fala ta'jal alaihim. Allah ya ce kada ka yi musu gaggawa, ƙyale su, ba su komin daɗewar rayuwarsu. Innama na'uddu lahum adda, muna nan muna kirge rayuwarsu ƙirga. Shedan da suke a kirge take, ayyukansu a kirge suke, littafansu rubutawa ake ayyukan da suke yi. To me da damuwa? Don haka kar ka samu damuwa in ka ga maɓarnaci ya yi tsawon rai, kar ka ji baƙin ciki in ka ga kafiri ya daɗe. Ubangiji yana lissafe masa ayyuka, yana lissafe masa shaɗa, kuma akwai ranar da Allah zai kama shi. Kai ke gani ya daɗe, a gurin Allah ba komai ba ne. Shekara 1000 a gurin Allah, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Wuni ɗaya a gurin ku kamar shekara 1000 ne, shekara 1000 a gurin ku kai kamar wuni ɗaya ne a gurin Allah, ba wani abu ne. To kuma sannan Ubangiji bai gaggawa ga al'amuran shi, domin shi ya hukunta komai kuma ya san kullu ma huwa atin at, duk abin da zai zo zai zo. Saboda haka babu gaggawa a ciki. So manzo Allah ka ƙyale su su ta barnar su, muna nan muna lissafewa. Yawma nahshurul muttaqin.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Manzo Allah ka ambata ranar da muke tayar da masu takawa, masu bin Allah, masu tsoron Allah, masu da'ar Allah. Za mu tayar da su ila ar-rahmani wafda, za mu zo da su delegate delegate zuwa wurin Allah. Za a zo da gungun masu azumi, a zo da gungun mahardatan Qur'ani, a zo da gungun masu itikafi, a zo da gungun masu sadaka, a zo da gungun mutane iri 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 iri. Su ne wufud, jekadu, ambassadors, delegates, jama'a jama'a. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wurda. Su kuma kangararru mu gargada su suna masu kishirwa zuwa ga ruwa, a zuwa ga wuta. Babu bala'in da kai wannan. Bai ji kishirwa da ya buƙaci ruwa, sai aka ce zo, sai aka gargada shi, sai aka yi shi cikin wuta. Kal mustaghith min ar-ramda'i bin nar, kal mustajiri min ar-ramda'i bin nar. Lokacin da mutum yake jin kishirwa da ka ƙyale shi, ya fi jin sassauci. Amma in ka ce masa taho, kishirwa kake ji, ce ƙwarai ko wallahi, sai ka ɗauko kofi na ƙarau, ga ruwan sanyi, ga ƙanƙara a kai, kofin yana da so daga waje, ka miƙa masa, sai ya yi haka, sai ka sa hannu ka shure. Akwai baƙin cikin da ya kai wannan? Abin da za a musu, ya ku taron kangararru, kishirwa kuke ji? Su ce eh wallahi. To ku zo ru, sai su ga buɗe ƙofar wuta, sai a ingiza su a cikinta. Shine wani suqul mujrimina ila jahannama wirdan, ay itashan, suna masu jin kishirwa. La yamlikuna shafa'a, ba su da ikon ceto, ba wanda zai cece su, illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda, sai wanda daman yana da wani alkawari wurin Allah na samun ceto. Su wane ne suke da alkawarin samun ceto a gurin Allah? Masu imani. Allah zai ba da izini annabawan Allah su yi ceto. Ceto na farko dai da Za a yi mutum guda ne zai shi ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zai yi ceto cewa yana neman alfarma a yi mana hisabi. To in aka gama hisabi kuma ya yi ceton wasu 'yan wuta su dawo aljanna. Annabawa su ma a ba su, Annabi Ibrahim zai yi, Annabi Hudu zai yi, Annabi Lutu zai yi, Annabi Salihu zai yi. Mala'iku ma za su yi, su Jibrilu duk za su yi ceto. Jibrilu ya ce akwai ayar da nake jin daɗin karatu ta cikin Qur'ani, na lura kullum na zo masallaci Abu Huraira sai in gaishe ya makale ma ginshiki yana ta karatunta, Ubangiji ka bani cetonsa. Sai a bashi cetonka. Ya ce ya Allah, ka san da ya zuwa sauraron tafsiri Abu Huraira, makoci na da tare muke zama duk da baya kabila, Allah ka bani cetonsa. Wani kuma ya ce Ubangiji matarsa nake tausayi, shi kuma ya kasance mai tsananin kyautatawa gare ta, Ubangiji ka bani cetonsu shi da ita. Sai a ba su. Kowa zai yi ceto, bayan Allah mutanen kirki duk za su yi ceto. Madatan Qur'ani kowa za a ce ka ɗauko mutum 70 daga gidanku kawai. Shi yasa duk gidan da ba su da Alaramma to wannan gidan kango ne. Ya kamata kowane gida akalla akwai Alaramma guda. In aka ceci 70 na bana, to 70 na ba 70 da suka wuce fa suko kai ya kamata kowane gida akwai Alaramma uku zuwa bakwai ko abin da ya fi haka. Gida da akwai Alaramma uku. To in aka gama duk ceto kowa ya yi nasa. Sakwata sun ce Shehu aljihu 70 gare shi ko? Muna fatan Allah ya bashi fiye da haka, ba matsala ba ne. Abin da ya kamata dai ka sani, shi ba zai yi don ƙashin kansa ba. Duk wanda ya ce Shehu zai yi ceto don ƙashin kansa, to ya ƙaryata Alƙur'ani. Don Allah ta'ala ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sai ce wala yashfa'una illa liman irtada. Sai ce man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Sai ce qul lillahi shafa'atu jami'an. Allah shi kadai yake da ikon ceto. Don haka Allah yana iya ba Shehu ceto, wannan ba matsala ba ne. Amma ka ce Shehu zai yi don kashin kansa, wannan ka saba wa aqida, ko dole mai maka gyara. To inda su Shehu ne suka gama, kowa duk mutanen kirki suka gama, sai za a ko su bayan Allah su kuma ba su da wanda zai cece su, ba su da shi. Fa yashfa'u hina idhin arhamur rahimin. Su da ba su da kowa sai Allah, sai Allah ya musu ceto. Su ko sharadin guda ɗaya ne, shine zan sun taɓa furta kalmar shahada. In dai ka taɓa furta kalmar shahada, to lalle wata rana za ka wata dubu tsira, ko da ko sai ka sha wuya. Allah ka kai mu aljanna ba tare da mun sha wuya. Sannan sai Allah ya ce mi?
قالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.
Takadu samawati yatafattarna ala ramma.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Mushrikai sun ce Allah yana da ɗa. Ma'ana Ƙuraishawa sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, kamar yadda su ma Kiristoci suka ce Isa ɗan Allah ne, kamar yadda Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Suna jingina ma Allah abin da ya tsarkaka da gare shi. Laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da abu mai girma wajen muni, yayi muni matuƙa ku ce Allah yana haifuwa. Allah baya haifuwa, haifuwa na ƙasa ce, tawaya ce. Takadu samawati yatafattarna minhu. Wannan mummunar magana da kuke faɗa zagi ce ga Allah, wanda ya sa sammai sun kusa su tsatsage saboda nauyin magana. Duk ranar Lahadi da aka shiga coci ana cewa Allah, ana cewa Isa ɗan Allah ne, to sammai da ƙasa kamar za su tsatsage, sammai za su kamar za su tattaɓe saboda nauyin maganar.
Wa tanshaqqu al-ardu, ƙasa za ta ji kamar ta tsatsage. Wa takhiru al-jibalu hadda, duwatsu kamar za su surmuyo su wargaje saboda girman maganar. Ashe kowa ya san girman Allah banda ɗan adam. Ɗan adam dai kawai bai yi da ganin sanin girman Allah ba. Shi yasa Allah ce wa ma qadarullah haqqa qadr, ba su ba Allah girman da ya dace da shi. Da sun san girman Allah da ba su shirka ba. To a cikin yan adam wanda suka san Allah su ne mummunai, su ma kuma mummunai sai ɗan yana samun sa'ar su. Duk lokacin da mummune zai shige ɗaka ya rufe ya saba ma Allah, to jin girman Allah a cikin zuciyarsa ya gushe, ya yi rauni. An da aulin rahmani walad, duwatsu suna faɗin wow, sun ce Allah yana da ɗa, Allah ko baya da ɗa. Sammai da ƙasa da duwatsu suna maimaita wannan magana, an da aulin rahmani walad. Kai, lalle fa waɗannan sun zo da babban abu, yanzu Allah suke cewa ya haifu. Amma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walad, bai dacewa ga Ubangiji, ba matsayinsa ba ne a ce ya riƙe abin haifuwa ko alama, namiji ne ko mace. Idan ka haifu, abin da ka haifa irin ka ne. Shi yasa wani lokaci za a ce wannan dan wane ne, babu tambaya, sak, ko ba haka ba? To Allah baya da sak, baya da iri, ba irinsa. To duk wanda ya haifu wata rana dole sai an ga wata kama da abin da ya haifa. Kun ga lokacin da Quraisha suka yi shakku game da Zaid ibn Haritha. Haritha Balarabe ne, matarsa Balarabe ya ce. Zaidu sai fito baki kamar ɗan Afirka. Gashi bawan manzon Allah ne, manzon Allah bai jin daɗi ana zungurarsa, ana cewa shege ne. Wata rana sai suka kwanta da ɗan da uban a shimfiɗa ɗaya, suka lulluɓe da mayafi ɗaya, ana sanyi suka rufe kansu, amma sai suka bar ƙafafun waje. Wani malamin ƙiyafa, kun san ƙiyafa? Alƙa'if shine mutumin da yake hasashe, ilimi ne ba dabo ba ne. In ya kalli ƙwayar idonka sai ya faɗi komai game da kai. Kamar DNA test da ake yi ba. In ka taka wurin da ka taka, kai akuya in ta wuce sai ya zo inda ta taka, sai ya ɗebi ƙasar wurin, sai ya duba, sai ya ce wannan akuya ce mace kuma gurguwa ce kuma ido ɗaya gare ta kuma ta taɓa haifuwa. Za ka ce to ai wannan dabo ne, ba dabo ba ne, ilimi ne. Inda ba ilimi ba ne annabi bai sa masa pass mark. Wani ka'if ya zo ya tarar da su da ɗan da uban suna kwance, ya ga ƙafafunsu sai ce hadhihi ba'daha min ba'd. Manzo Allah ya shigo gidan da Aisha yana murna, ya ce kin ji abin da wani ya faɗa? Cewa wani nan wannan hadhihi al-arjul ba'daha min ba'd, wannan suna da zumunta, suna da alaka. To duk wanda aka in ka haifi ɗa ko ya yi kama da mamarsa, akwai inda zai yi kama da kai. Ita ma macen akwai inda zai yi kama da ita. In bai yi kama da kai ba zai kama da babanka. In bai yi kama da babanka ba zai kama da kakanka. In ba haka bai yi kama da wani daga cikin ɗiyanka wanda shi ko ya gado wani kakansa wanda kila ba kuma san shi ba. Ana samu da kuma a samu. To abinda a haka za a ce Allah ya haifu, Allah baya da kama, don haka ba zai yi haifu ba. Da irin ubansa. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda a cikin sama, ba wanda a cikin sama ko ƙasa, illa ati rahmani, sai ya zo ma Allah abdan, yana bawa. Haka hatta da mala'iku za su gurfana gaban Allah matsayin bayi. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya ƙididdige su, ya ƙirge su ƙirgewa. Haka komai na cikin rakon ɗin Ubangiji. Duk tarsashin mutanen duniya da halittun duniya gaba ɗaya suna da rakon a wurin Allah. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kuma kowane su zai zo ma Allah shi kadai. Farda zaka zo ma Allah. Don haka in kai sarki ne kana da fadawa, in kai shugaba ne kana da ministoci, in kai gwamna ne kana da kwamishinoni, kana da PA, kana da me ake ce mai shiga gabansa? Orderly ko? Kana da orderly, kana da protocol, kana da direba, kana da cook, kana da wannan. Duk alkiyama wallahi gudu za su yi, kai kaɗai za ka zo ma Allah. Ba wanda zai zuwa da ba ɗan rakiya.
Don shi ma ɗan rakiyar ta kansa yake. Innal ladina amanu wa amilus salihat.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Allah ya ce hakika wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda, Ubangiji mai rahama zai sanya musu ƙauna, zai ƙaunace su, ya so su. Ashe Allah yana so kenan. Akwai waɗanda Allah ya faɗi yana son su. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin wallahu yuhibbu al-muhsinin. Ko ba haka ba? Allah yana son masu wasu ɗabi'u da wasu ayyuka, kuma mu muna son Allah. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ashe kenan masu cewa Allah bai so sun saba mu Qur'ani. Ash'ariya sun yadda da hubbu? Ba su yadda da hubbu ba. Ash'ariya sifa bakwai kawai suka yadda da su: العلم والقدرة والإرادة والحياة والكلام والسمع والبصر. Duk sifar da ba wannan ba, ba su tabbatar ma Allah ita. Kuma sai su za su ce sami'un bi sam'in, basirun bi basirin, mutakallimun bi kalamin. Suna saba ma Mu'tazila. Da su Mu'tazila duk sun kore sifofin gaba ɗaya, sun ce sami'un bila sam'in, basirun bila basar. Su kuma jami'a hadda sunaye sun kore. Mata mataki mataki ne. Al-imam Abul Hasan al-Ash'ari ya barranta daga wannan mazhaba ta Ash'ariyya. Ahlus sunna ne. In ka karyata, in ɗauko littafinsa Al-Ibana fi Tabyin Diyana, ina da shi a gidana, ina da shi a Sahaba Library. Akwai Risalatu lil Ahli Sagar, ita ma muna da ita a Sahaba. Akwai Maqalatul Islamiyyin, inda ya kawo maganganun kungiyoyi duk ya wargaza su, hadda na Mu'tazila. Ba shakka da almajirin Mu'tazila ne, amma Ahlus sunna ne, rubutun sa na nuna haka. Kai da kace a'a, sifa bakwai kawai ya yarda su, kawo hujja. Wal hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai Allah yana soyayya. Haka mu ne masoyan Allah ne. Wai abin mamaki, mutumin da yake ɗariƙa kuma yayi ash'ariya, domin ɗariƙa ta gino akan cewa akwai waliyai. Waye wali? Masoyin Allah. To ash'ariya ta ce Allah bai so, bai so, bai ƙi. Wai da so da ƙi duk ɗabi'u ne namu mu, in ji wa? Akwai waɗanda Allah yake ƙin su. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana. Allah yana fushi da wasu, kuma ya ce wala yarda li ibadihi al-kufra. Allah ya ce inna Allah minnan kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Masu faɗa ba su aiki, su Allah yana kyamar su. To Allah yana kyama, yana so, yana yarda, yana fushi. Duk wannan sifofi ne na Allah, shi ya faɗa, mun gaskata. Duk wanda ya bijire, to sai ya ba Allah bayani. Eh, ina ya samo nasa? Shi dai Abul Hasan al-Ash'ari ya baranta daga wannan. To Allah yana son masu imani da aikin ƙwarai. A nan ne kuma sai ya sanar da mala'iku, ya sanar da Jibrilu, Jibrilu ya sanar da mala'iku, sai ka ga mala'iku suna son su, sai a sauko da son su a kan ƙasa, sai ka ga su ma mummunai ƴan uwansu suna son su. Haka in ka ga a cikin mummunai Allah ya samu wani soyayya ana son sa, to akwai alamar masoyin Allah. Alama tana nuna haka. Ba wai ya nuna duk gama garin mutane in suna son mutum shikenan na Allah ba ne. A'a, a Turai ma akwai maƙiyan Allah waɗanda suna da sha'abiyya, suna da popularity na mutane masu son su da ƙaunarsu. Akwai ɗan ƙwallon da adadin masu son shi sun fi adadin masu son Sudaisi, limamin Makka. Da amma Sudaisi masu son sa masoyan Allah ne, saboda haka alama ce ta son Allah. Kai ka ce mu daɗe lokaci bai bayani kenan. A'a. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika.
Hakika wannan alqur'ani mun sauke shi ne da harshenka, litubashshira bihi almuttaqin, domin kai bushara da shi ga masu takawa, wa tunzira bihi qauman ludda, ko don kai gargaɗi da shi qur'ani ga mutane masu tsananin husuma. Kam ahlakna qablahum min qarnin, so da yawa ne muka halaka wasu karnuka gabanin su. Hal tuhissu minhum min ahadin, akwai wanda kake jin duriyar sa a cikin su? Aw tasma'u lahum rikza, ko kana jin wani dan motsi da suke yi? Waɗannan ayoyi ba su samu tafsiri da ya kamata ba saboda lokaci, amma dai sura ta zo ƙarshe. Idan Allah ya nufa gobe za mu tashi daga inda muka kwana. Allah ka yi mana garkuwan tsari, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka ba mu lafiya ga jikinmu, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka ƙara mana son ka a cikin zukatanmu, ka sanya mu masoya a gare ka, ka karɓe ba da muke a waɗannan kwanuka masu albarka, ka sa mu cikin wanda ke ɗautawa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن